الله أكبر، الله أكبر.
Sunana Awa Ahmad, ni ce woman leader na FCT na GM Jama'atu Nasrul Islam. Alhamdulillah, insha Allah da mun gode ma Allah wanda ya kama wannan wata. Gaskiya mata ku suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari, muna haɗa kanmu ƙarfe 9 da ana fara tafsir. Masu buƙata wanda yana neman taimako, wanda suka kawo, wanda kuma suna neman a ba su, akwai wanda suna na suna ana karɓawa. In sun karɓa, wanda suna neman taimako wajen su, sai a samu a taimake su, masu asibiti, wanda suna rashin abinci, wanda kuma wanda iyayensu sun mutu, wasu kuma wanda ba su da mazaje. A yanzu haka muna da wanda ba za a yi a kai musu yanzu. Kuma lokacin sallah in yayi kuma muna sallah mu ba mu da matsala yin sallah. In lokacin sallah yi ƙarfe 8 muka fara, muka tashi wa ƙarfe 9 na isha. Insha Allah babu da matsala gurin ibada.
Bayan wannan aikin agaji, akwai wani aiki da kike yi?
Insha Allah muna aiki, muna zuwa Hajj camp lokacin program na wanda suke zuwa Hajj, mu zama yi tallaba nasu. Yau na ma tallabawa ne, mu je mu tallaba musu wanda yake zuwa, wanda yake so, wanda ta ɗauke kai ba za ta ɗauka ba, muka iya tallaba su. Wanda ba ta da lafiya sai mu tallaba su. Muna inda ya za mu yi face screen namu, mu ba su magani su tasha kamun mu gaisu asibiti. Suna na kab da yawa. Yau ma wasu sun zo. Muka shi yasa na gaya miki ne cewa muka yi karɓi wanda akwai wanda suke kawo sadaka a ba mu wannan masu buƙata, mu kuma muna karɓa. Wanda kuma sun zo nima muna ana karɓa ana ba su. Kuma muna da leda wannan ma wanda suna karɓa suna kawo hannu su, aka ba mu mu karɓa mu ba su.
الله أكبر، الله.